A ranar 15 ga watan Afrilun 2019 ne gobara ta tashi a ginin majami'ar Notre Dame da ke birnin Paris, wadda aka gina ta sama da shekaru 850 da suka gabata. Za a sake buɗe majami'ar bayan kwashe shekaru 5 ana yi mata gagarumar kwaskwarimar da ta lashe euro miliyan 700, wato kimanin naira tiriliyan 1 da biliyan 200. Kamfanoni 250 ne da fiye da ƙwararrun magina maza da mata 2,000 da suka haɗa da kafintoci da maƙera ƙararrawa da masu fanti da masu sassaƙar gumaka har ma da ƙwararrun maƙera gilasai suka yi tarayya a gyaran majami'ar. Tuni dai aka tattaro ɗaukacin ɓuraguzan majami'ar tare da ware su domin zama kayan tarihi. An dai tattaro ɓuraguzan katakwaye har guda 10,000 da kuma dubban ƙarafa da tubalin baƙaƙen duwatsun da aka adana su a wani wuri da ba a bayyana ba. Wani bincike da aka gudanar kan katakwayen da suka ƙone ya nuna cewa asalinsu ɗanyu ne, abin da ya hana amfani da busassun katakwayen a sabunta ginin. Masu ba da tallafi 340,000 daga ƙasashen duniya 150 ne suka tara jumlar euro miliyan 846 domin sake ginin majami'ar. An dai raba aikin farfado da majami'ar zango biyu, inda a zangon farko aka yi aikin tabbatar da kare ginin na tarihi daga Afrilun 2019 zuwa bazarar 2021, kuma an kashe euro miliyan 150 a nan. Sai kuma zango na biyu wanda aka yi tsakanin bazarar 2021 zuwa Disambar 2024, kuma an kashe euro miliyan 552. Sai dai daga ranar 7 ga watan Disamba, ƙararrawa takwas da ke arewacin majami'ar za su ci gaba da kaɗawa kamar da yadda suka saba a kullum. Kowace ƙararrawa na ɗauke da sunan limamin cocin saboda gudunmawarsa. Ƙararrawar da ke ɗauke da sunan Gabriel ita ce mafi girma da nauyinta ya zarta tan 4. Mafi ƙanƙanta kuwa ita ce mai ɗauke da sunan Jean Marie, wadda nauyinta bai wuce kilogiram 800 ba. Majami'ar wadda aka ceto ta daga gobarar, tuni dai aka farfado da mutum-mutuminta na uwa da ɗa da aka sassaka. A 2017 baƙi miliyan 12 ne suka ziyarci Notre Dame, kuma ana sa ran adadin baƙin ya kai miliyan 14 zuwa 15 nan gaba.